Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkan ku da barkan ku da wannan lokaci. Ba za mu gushe ba muna ƙara jan hankalin mutane game da wannan abubuwan da suke faruwa. Ba daidai ba ne wani ya fito don wata buƙata tashi ya yi ƙoƙarin kaɗa mutane magana ta ƙabilanci saboda cimma wata buƙata tashi. Ya kamata kowa ya buɗe idanun shi ya san abin da yake faruwa. Wato waɗannan ƙabilu guda biyu da ake so a haɗa faɗa a cikin wannan ƙasar, me yasa ba ɗauko wani zancen waɗansu ƙabilu ba? Dukkan ƙabilun kuma masu inci a jihohin ƙasar nan, babu inda wani zai zo dan yana Bahaushe ya ce ma Bafulatani shi ba ɗan Nijar ba ne, ko Buzu ko Batube, ko ya ce Bazabarme ba ɗan Nijar ba ne. Amma abun lura, abun la'akari a nan, ku tsaya ku natsu. Duk lokacin da ake son a tada fitina a cikin ƙasar nan, waɗansu wace ƙabila ake son a haɗa da wace? Kai tsaye abun da ake warawa, ƙabila Hausa ake so a haɗa da ƙabilar Zabarmawa. Ya kamata wannan abun ya zame mana lesson, mu fahimci inda duniya ta sa gaba, yadda munafukan waje, Turawa masu jan kunne, ba su son mu zauna lafiya. Haka waɗanda muka yaƙa shekara 2 da suka wuce, waɗanda suka yi shekara 2 da waɗansu abu saman iko, suna son su maida mu abun da suka ga dama, su ci a samanmu, su sha a samanmu, mu mutu ba ruwansu, a kashe matanmu ba ruwansu, a maida 'ya'yanmu marayu ba ruwansu. Haka waɗannan mutanen suke, abin da suke buƙata akan wannan zancen kenan. A ƙarƙashin haka, kowa ya sani, da wanda ya sani ma ya ƙara sani, wanda bai sani bai sani. Babu inda muna ƙara nanatawa Nuhu Arzika ya fito yana cewa a yaƙi ƙabila kaza ko kada a yarda da ƙabila kaza. A shekarun da ya yi yana gwagwarmaya, gaba ɗaya shekarun shi kaf, babu wanda zai fito inda za a cewa Nuhu ya hito ya yi magana akan ƙabila kaza, ya ce ƙabila kaza lalace, ko ya ce ƙabila kaza bai kamata a bar ta ta yi kaza ba. Ko kowace kullum ita ce équité, qualité, kwantar la vie chère da zamantakewa tsakaninmu duka yaren da muka haɗu a cikin ƙasar Nijar ina mu zauna lafiya. Arzikin da Allah ya yi ma wannan ƙasar tamu, mu ci shi lafiya. Wallahi idan kuka yarda wani ɗan iska wanda bayan kudeta ya bar ƙasar nan saboda tukunyar shi ta kama da wuta, ya haɗa mu mu da a cikin ƙasar nan, to mun lalace, ƙarshen mu ya taho. Bai yiwuwa mu haɗa da waɗanda ba su san Allah ba. Mu komo a cikin gida a matsayin mu na musulmi, dan Allah ya ga dama ya raba mu, ya bambanta mu a matsayin ƙabilu daban-daban, mu zo muna jiho juna, muna suka juna da waɗansu kalamomi waɗanda ba su da daɗi. Ba daidai ba ne. Tous pour le Niger, oui, tous pour le Niger. Iyakanmu mu 'yan Niger ne, musulmi masu alƙibla guda. Addu'an mu Allah ya kawo zaman lahiya a cikin ƙasar mu. Assalamu alaikum.
Kuna gani bisa ga wannan image, mutane ne waɗanda ƙasar Algeria ta kwashike su, sai ta kasu bisa ga frontière tsakanin Niger da ƙasar Algeria, ta zube su cikin daji, cikin Sahara. Daga cikinsu waɗansu mutu, waɗansu suka samu iko na Niger suka yi sauver su, aka su cikin wannan gari na iyaka da Algeria. Wannan abubuwa ba yau suka faru ba, ba jiya ba. Abubuwa ne wanda an sha yi ma ƙasashenmu walaƙanci dangane da rishin ko in kula da shugabannin ƙasashenmu suka yi ga talakawansu masu zuwa ƙasashen Larabawa. Duk inda ake zuwa neman kuɗi, ban taɓa ganin inda aka yi ma mutum walaƙanci kamar ƙasashen Larabawa ba. Tunda za a zo gidanka a kame ka, za a zo kana ta a kame ka, ban taɓa gani wata ƙasa inda ake irin wannan abubuwa kamar ƙasashen Larabawa ba. Wannan abu da Algeria ta yi, wanda ko mu da an matasa da wayonmu mun sha ganin irin wannan hiye da wannan walaƙanci da ta yi a wannan lokaci. Lokacin Mamman Usman, an yi muna irin wannan walaƙanci hiye da shi. Haka ya zaka zamanin Bare Mai Nasara, an yi muna irin wannan walaƙanci. Aka zo zamanin Tanja ma, an yi muna irin wannan walaƙanci. Kai, wannan walaƙanci da in bar ku nesa, tun zamanin Diori Hamani, tun samun indépendance cikin ƙasar Nijar, ƙasar Algeria da ƙasashe kamar su Libya suke muna wannan walaƙanci. Me ya sha muna wannan walaƙanci shine mahukuntanmu sai suna yin ko in kula da Talakansu wanda ya tafi wata ƙasa neman kuɗi. Yau idan na ɗauka muna a cikin ƙasar Libya, gidajen kaso suna cike da 'yan Nijar, wanda Nijar ko in kula ta yi da wannan mutane. Akwai wanda sun yi shekara 10 suna gidan kaso, akwai wanda sun yi shekara 5, kai waɗansu idan ma suka hito rayuwarsu ta riga ta lalace, suna cikin gidan kaso. Ba kamu na ta'addanci ba, ba kamu na sata ba, kamu na banza kawai. An kami mutum an zo an liƙe shi kawai saboda bai da gata, shi ɗan Nijar ne ko kuma shi baƙi ne. An zo an kame shi a yi mai walaƙanci. Akwai su a ƙasar Algeria haka nan, wanda wannan c'est pas la première fois. Idan muka diba a baya-bayan nan, ƙasar Murtani ta yi mana irin wannan walaƙanci. Wadda ƙasar Murtani, idan kuka zo ƙasar Côte d'Ivoire, za ku ga 'yan Mauritani, ils sont comme des fourmis, suna can ƙasar Côte d'Ivoire. Sun yi yawa ƙasar Côte d'Ivoire, amma malheureusement har su yi ma wannan ƙasashe namu walaƙanci. Ina kira ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, zaɓin Allah, ina kira ga wannan gouvernement tamu mai albarka. Ya kamata ku ɗobo ma 'yan Nijar haƙƙinsu, ku ɗobo ma 'yan Nijar incinsu a idanun duniya. Na sani mun yi yawa ƙasashensu kamar yadda su ba su da yawa ƙasashenmu, amma a san da cewa ɗan jaki shi ma dabba ne. Yau idan kana da dabba, ka bar ta a walaƙance, take zuwa wani wuri ana yi walaƙanci, ana jifarta, ana rena ta, wanda yi mata wannan abu, wata ran sai ya ɗauki duci ya jehe ka, saboda mi? Ya sa kai ba kowa ne, baka da kulawa. To ina kira ga shugaban ƙasa mai albarka, ina kira wannan ga trois pays de AES, Mali, Burkina, Niger. Ƙasashe ne révolutionnaire wannan shugabanni namu, wanda suka zaka domin ƙasar Niger. Ya kamata ku hana duk wani mutum mai zuwa Algeria idan ba ɗan Nijar ne ba. Shigowar da ake na baƙin haure, suna shiga suna tahi a Libya, 'yan Najeriya shigo, 'yan Gambiya shigo, 'yan wace ƙasa shigo su tahi, mahukuntanmu na wanda suke sintiri bakin hanya sai a ɗauki 'yan kuɗi ɗan cin hanci a ba su su bari mutane na wata. Wannan shi ya jawo mana duk irin wannan walaƙanci. Ba a nan ba ma, a garin Agadas ma 'yan gudun hijira suna can sun cika Agadas, wanda mace bakin zuwa mangariba ba ta da incin da ta bi wannan wuri kusan 'yan gudun hijira, za a samu a yi mata yaɗe, a amshe mawayarta, har kashewa suna yi. Gwamnati ya kamata wannan 'yan gudun hijira na Agadas a samu a ɗebe su daga nan, a kula da su, ko a killace su, ko kuma a maida su ƙasashensu. Trop c'est trop. Ya kamata wannan kira da muke yi, shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, zaɓin talakawa, wanda mun san da idan ba Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasarmu na Nijar ya ɗauki wannan abubuwa ya yi muna ba, ya ɗobo mana incinmu, ban san wani ɗan siyasa na ya ɗobo ma ɗan Nijar haƙƙi ne ba. Dan ka ina kira wannan abu, ku ɗobo mana incinmu, trop c'est trop, tura ta kai bango, tura ta kai bango. Ina kira ga 'yan Nijar, wannan bidiyo ku watsa shi ya zo ko ina domin yana da tasiri. 'Yan uwana 'yan Nijar, mu koyi sana'a, mu koyi zama cikin ƙasashenmu, mu koyi zama cikin ƙasashen da suke da liberté kamar irin su Côte d'Ivoire, kamar sauran ƙasashe, amma ba irin wannan ƙasashe ba. Wannan ina son duk ɗan Nijar ya yaɗa wannan bidiyo ya zo ko ta ina, saboda duk abin da sun kai muna wannan ƙasashe sun yi mu gaskiya, saboda mu abbiye da su suna yi muna walakanci, ana kashe mu, ana liƙe mu cikin gidan kaso kamar mu ba musulmi muke ba, kuma mu musulmi ne, kuma su musulmi ne, amma abin da suke yi ya saba ma dokan musulunci, ya saba ma addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina son ku partager wannan bidiyo, saboda bidiyo ne wanda ya kamata ya shiga lungu da saƙo. Kira ne zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Kira ga ministre na communication namu na Nijar. Kira ga CNSP. Kira ga duka 'yan Nijar, société civile da sauranmu. Da mu wanda muke muna yin bidiyo domin gwagwarmaya don ƙasa. Kowa ya sani tsadar intanet a ƙasar Nijar ta linkaye ƙasashe da dama, wanda wannan tsadar intanet abu ne wanda yake a Nijar ka sa kuɗi a jaye maka.
Kuma internet ba ta da inganci, ka yi kira a jaye ma kuɗi. Wanda wannan kafafen sadarwa wanda muke da su tun daga Airtel, Zamani, Moov, mun sani kamfanuka ne na ƙasashen waje wanda suke samun kuɗi a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda suke samun da miliyar par jour, domin ɗan Nijar yana tunƙawo da wannan telefona tactile. Wani irin kira ya kamata mu yi 'yan Nijar shine ba wai kiran mu su gyara ba waɗannan, idan suna son su gyara to su gyara, sun gyara ma kansu. Mu kira da cewa wannan shine kamfani na ƙasar Nijar wanda ake ce ma Sahelcom Nijar. Wannan Sahelcom Nijar kamfani ne na ƙasar Nijar wanda idan kuɗin da muke zubawa ga wani kamfani na wata ƙasa, to mu zuba shi da kamfanin ƙasarmu wanda za mu samu alkhairi kuma kuɗi za su taru a cikin ƙasar Nijar. Idan muka ɗauka muku a ƙasashe duka na duniya, kowane yana tunƙawo da kamfani na ƙasar shi maimakon kamfani na wata ƙasa. Kenan abin da ya kamata mu kira shine ga gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙarfafa ma wannan Sahelcom ƙarhi, a samu mutane waɗanda za su zuwa suna promotion cikin ƙasa, cikin garuruwa, kai birni da karkara, suna yin promotion bisa ga wannan kamfani na ƙasar Nijar. A waye mu mutane da kanu dangane da kamfani na ƙasa ne. Da kuɗin da wannan kamfani suke samu, ƙasar Nijar take samun su, da Nijar ta wuce yadda take. Kuɗi suke samu da yawa, amma mi sai wasu kamfanuka na wasu ƙasashen waje. Don ka kiran da muke yi ga 'yan Nijar, mu ba kamfaninmu na ƙasa wanda shike Sahelcom Nijar, mu ba shi ƙarhi. Amma ba za mu ba shi ƙarhi ba, dole sai gwamnati ya ba shi ƙarhi. Gwamnati shine zai sa wa kuɗaɗai domin ya haɓaka wannan kamfani na ƙasa. Kuma gwamnati shi zai sawa a biɗin mutane wanda za su tahiya birni da karkara suna raba wannan layi na ƙasa domin kuma a ƙara mai ƙarhi wanda zai yi wancan layuka, sai kaga 'yan Nijar sun komo bisa gare shi domin na ƙasa ne. Amma Sahelcom baya da ƙarhi, in ma cikin Niamey kake baya da ƙarhi, in cikin Tawa kake baya da ƙarhi, in cikin biranenmu na Nijar kake baya da ƙarhi. Su kuma wannan kamfanuka tun daga Zamani shine Orange, tun daga Airtel, tun daga Moov suna yi har cikin dazuzzuka, kai garin da ma babu mutane in ka tahi Airtel tana aiki, Zamani yana aiki cewa da Orange, amma Sahelcom kash baya aiki. Kenan kiran mu ga gwamnati, wannan kira muna yi ne da sabon minister, wanda minister ƙinmu na communication ya saɓaka kamfaninmu na ƙasar Nijar wanda za mu yi alfahari da shi. ‘Yan uwana, in ba ku san kamfanin Nijar shine wannan wanda ake ce ma Sahelcom Nijar. Kenan kamfani ne na ƙasar Nijar, aka ce da garin wani gara garinka, da gidan wani kuma gara gidanka. Aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Muna tare da kamfani na ƙasar Nijar, muna kira gwamnatin ƙasar Nijar ya ba shi ƙarhi, 'yan Nijar su karkata bisa ga wannan kamfani domin sai le Nijar ki gani. 'Yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta Nijar, maza da mata, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci. Albishirinmu 'yan Nijar, albishirinmu. Muna son yau mu tattauna akan gudunmawa da ci gaba da nasara da Nijar take samu. Wani haɗin gwiwa wanda zai haifar da wani babban kamfani Royal Gold a Nijar, wanda za a kafa matatar zinariya a cikin wannan ƙasa tamu Nijar, 'yan Nijar, albishirinku. Da wata cibiya ta ƙera kayan ado na gwalagwalai da sauransu a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Da wata cibiya ta yankan goge duwatsu masu daraja a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kenan 'yan ƙasa, mu gode ma Allah, mu yi ƙoƙarin yi ma ƙasarmu fatan alkhairi, shugabanninmu ya kasance muna ba su haɗin kai wajen ƙarfafa wannan ƙasa tamu Nijar, saboda babu yadda za a yi Sai 'yan ƙasa sun haɗa kawunansu, sannan kuma su ba da gudunmawa, su haɗa kan al'umma gabaki ɗaya, sannan za a samu nasara cikin ƙasa. Al'umma 'yan ƙasa ta 'yan Nijar masu albarka, da ku muke. Masu son Nijar ta ci gaba, da ku muke. Masu son 'yan ƙasar Nijar su haɗa kawunansu, da ku muke. Masu ƙoƙarin ƙasarmu Nijar ta samu nasara, da ku muke. Kenan Nijar dole sai mun tashi 'yan Nijar mun haɗa kawunanmu, mun kama ma waɗannan shugabanni lokacin da za mu samu nasara. Ba wai ka ce a'a shugabanni don baka son su ya kasance baka son ƙasarka ba. Ba wai ka ce a'a shugabanni don kana ƙin su kai ma ƙasarka fatan ta faɗa cikin wani bala'i. Assalamu alaikum.
Insha Allah ‘yan uwana, labari mai daɗi. Abinda muke so kenan, ƙasar Nijar ci gaba kawai take yi. Za a fara yin abubuwa na zinariya wanda za a zan sarrafa ta a cikin ƙasar Nijar. Wannan dai ma'aikata an fara wannan ne tun 2023 zawwa Abdurrahman Tchiani, gwamnati mai albarka, zaɓen Allah. Wanda wannan abin alfahari ne ga duka wani ɗan Nijar, abin alfahari ne ga ƙasata ta Nijar. Shi yasa muke ce ma 'yan Nijar mu rage gaggawa, mu sa Allah gaba. Allah ya sa abin da yi ya kawo mana shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, zaɓen Allah. Inda minister na min ya ce babu wani abu garam na zinariya da za a koma ɗoka ta ana taya da shi wata ƙasa, sai dai a yi shi a ƙasar Nijar domin samun gobe ɗiyanmu ta gobe da gobenmu. Kena 'yan Nijar, wannan shine abin alfahari ga duka wani ɗan Nijar. Wannan abin alfahari na 'yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da muhimmanci domin ƙasarmu Nijar ta shiga sahu na mayan ƙasashe. Allah ya tsare ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya, ya tsare shugaban ƙasarmu zaɓen Allah mai albarka Abdurrahman Tchiani, ya tsare guvernaman ƙinshi ta CNSP da duka 'yan Nijar. Allah ya haɗa kawunanmu. Maluman masu addu'o'i ko da yaushe suna alƙunutu domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya karɓi addu'a. FDS ƙinmu masu kawo mana tsaro a cikin ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku, Allah ya tsare ku gida da daji, Allah ya tsare duk ɗan Nijar duk inda yake, Allah ya ɗaga tutar Nijar. Amin ya hayya qayyum. Ƴan uwa, ku fartaje wannan bidiyo, yana da muhimmanci domin abin alfahari na. A duk lokacin da wani yake hitowa yayi wani ɓatanci ga CNSP, a lokacin Allah yake bayyanar da iyawashi. Ƴan uwa, mai gode ma Allah, mu yi alfahari da wannan gwamnati mai albarka na CNSP, zaɓen Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.